Ko ba a gan shi ba, da shi nake wannan maulidi. Ba dubu wannan makaranta tana godiya ta musamman da irin gudunmawa da aka ba wannan makaranta wajen ɗauke nauyin dukkanin mata da aka gani wanda ake wannan taro da su. To suna shiga gidanka ne, a nan suke zama, su kama ruwa, su ba haya da 'ya'yansu da komai, wanda jagoran wannan
Masu girma shugabanni, musamman Malam Ƙaribu Nasir Kabara da kuma Bishop Malam Usman Bakwara da sauran shugabanni manya da suke wannan tebur da duk inda malamai da limamai suke a wannan guri. Masu girma, duka al'umma maza da mata da suke wannan guri, salamu alaikum. Na farko na so ba da godiya ga Allah da ya ba mu dama muka halarci wannan babban taro, wannan babban majalisi da ake yi mako-mako a bisa ga ɗaukar nauyin ɗan uwanmu gaskiya da dukkanin masu taimaka masa. Na yi farin ciki ƙwarai, musamman ganin mutanen da na daɗe ban gan su ba, wanda na gan su a wannan guri. Muna addu'a wanda suke shirya wannan taro da waɗanda suke taimaka musu da duk masu ziyara, masu shigowa wannan guri, Allah ya ba su lada da ya dace da irin wannan aiki na alheri. Kuma a nan nake so in gode wa Malam Rubu Nasiru Kabara saboda dukkanin addu'o'in da ya yi kun ji su ne. Allah ya zaɓa mana abu da ya ba alheri. Kowa ya san mu ne dama. Malam, Allah ya sa waɗanda za su kawo zaman lafiya, kowa ya san mu ne masu kawo zaman lafiya. Malam ya yi magana yadda ake ci gaba a ƙasashen duniya, kowa ya san irin tunanin mu kenan, irin aikin mu kenan. Malam ba mu yake. Saboda haka malam, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan addu'a da ka maka, kuma muna fatan nan gaba kun san da za a yi taro, musamman sai da kuka san Malam Karibu za a ce zuwa wannan guri, gaskiya lallai ka gaya mu kuma ka gaya mu laifin ka. A madadin ku da baki ɗaya, ina so in gode muku. Na so in zauna da ku har zuwa wani lokaci, amma ina da baƙi da yawa daga Katsina, wasu daga Jigawa da sauran gurare wanda muna ta ƙoƙarin daidaita 'yan takararmu wanda za a rufe nan da ɗan kwanaki kaɗan. Shi sa nake sauri in koma. Na gode jama'a.